Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, saƙon gaggawa zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar a kan lafiyar talakawa, kamar yadda a yanzu haka wani lamari yana faruwa tsakanin talakawa a kan rashin lafiyar da suke fama da ita da kuma asibitin da suke zuwa, inda a yanzu haka ga cikakken bayani da kuma saƙo na musamman wanda ya kamata duk wani talakan ƙasar Nijar ya tsaya ya saurara domin zai mai matuƙar amfani. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, saƙon gaggawa zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar a kan lafiyar talakawa, kamar yadda a yanzu haka wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar sun fito sun yi kira ga shugaban ƙasar su wato kuma Abdurrahman Tchiani akan abubuwan da suke faruwa idan talaka bai da lafiya, ma'ana suna shan wahalar rayuwa duba da irin yadda suke fama su rayu. Haka zalika idan suka je asibitin marasa ƙarfi sai a ce ba za a iya musu aiki a nan ba, sai dai su je babban asibiti, kuma ba su da kuɗin da za su je babban asibitin. Hakan ne sa a yanzu haka aka tura wannan saƙon zuwa ga duk wani ɗan ƙasar Nijar, wanda mai sauraro ya kamata ka tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin zai ma matuƙar amfani. A yanzu haka ga cikakken bidiyon, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji dukkan abin da ya faru. Amma mai sauraro, muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga bidiyon ka kalla.
Assalamu alaikum 'yan ƙasa ta 'yan Nijar, ina yi muku kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda nake zuwa kowane lokaci, ina neman alfarma gare ku da ku taya ni yaɗa wannan har ya kai zuwa ga kunnen wato mai girma shugaban ƙasarmu. Abu ne wanda ya danganci lafiyar jiki. Gaskiya talakawa suna cikin matsala sosai. Menene matsalar da talakawa suke a cikinta? Sai ka ga talaka baya da lafiya, ya je ƙaramin asibiti, kaga a ce ma gaskiya wannan ciwo naka sai ka je babban asibiti. To lalle zuwa babban asibitin nan kuma kuɗi ne yake yin shi. Kuɗi ne yake yin shi. Akwai ciwon da dole ne sai an kai ka babban asibiti a duba ka, kuma lalle babban asibitin nan sai da kuɗi. Kuma akwai talakawa da dama waɗanda ciwo na damun su kuma ba sa da hali na zuwa babban asibiti. Ya kamata a ce mai girma ya duba wannan, a san yadda ya kamata a ce an yi. Sabida gaskiya talakawa suna wahala wannan fanni. Idan baka da kuɗi to sai dai ciwo ya kashe ka a gidanka. Prise en charge kin da ake yi, yadda ni ga prise en charge in yake a cikin ƙasar mu ta Niger, sai ka ga mutum da miliyoyin shi wai yana da prise en charge. Talakawa suna nan kuma su ne ke buƙatar wannan prise en charge, amma ba a yi musu. Sai dai ka ga mutum da miliyoyin shi da prise en charge. To da Allah a duba matalakawa, a gyara matalakawa. Idan ka ga talaka yana da prise en charge, to ka tabbatar wani ɗan uwan shi adda arziki ya yi mai hanya a yi mai prise en charge, ko kuma ka ga talaka ya kasance yana aikin gidan wani masu mai faɗa a ji irin wannan, sai ka ga a taimaka a yi mai prise en charge. In ba ta wannan waɗannan hanyoyi ba, babu ta yadda za a yi talaka ya samu prise en charge. To don haka ya kamata mai girma a duba mana wannan al'amari, don gaskiya yanzu haka ma magana da nika na sani, kuma kowa ya san da cewa akwai talakawan da suna nan ga wahala dalilin rishin hali na zuwa babban asibiti. Ya kamata a duba a gyara muna. Fi sabilillahi, wannan prise en charge nan Wallahi waɗanda suke buƙatar shi ba su ne ake ma shi ba. Talakawa ne suke buƙatar wannan prise en charge, ba masu kuɗi ba. A taimaka. Akwai ciwon da ƙaramin asibiti bai yiwa, dole sai an tura ka babban asibiti. In baka da hali kuma, wallahi sai dai ka koma da marashi lahiya gida, ya je ya kwanta. In ƙarasawa zai yi can ya ƙarasa. Kenan ya kamata a duba mana dan Allah. Baba, baba, dan Allah a duba mana, a taimaka ma talakawa wannan fanni. Dan fi sabilillahi, fi sabilillahi, talaka suna wahala wannan fanni. Sai ka gamu da mutum da ordonnance a hannu yana bara, da ordonnance a hannu yana bara, dalilin babu kuɗin asibiti ma, balle ma wannan magani ne ake zuwa a nema don kalme kawai ma. Wannan baran da yake yi da ordonnance kin nan don saboda ya je ya kalme ne. Ma da Allah a duba mana wannan al'amari fi sabilillahi. ‘Yan uwana, da Allah ku taya ni yaɗawa. Wannan alfarma ce nake nan ga nema ga mai girma, a duba matalaka wannan fanni a gyara musu. Na gode.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Haka zalika kuma ka ji kiran ga wannan da talakan ya yi zuwa ga shugaban ƙasar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani, akan faman da suke yi akan rashin lafiyar talakawa. Haka zalika a yanzu haka duk wani talaka a cikin ƙasar Nijar yana fitowa ya tsokaci akan lamarin. Haka zalika kuma wannan bidiyon da ya tura zuwa ga shugaban ƙasar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani, mutane da yawa sun yi fatan Allah ya sa ya ji kuma ya aikata abin da ya kira a cikin wannan bidiyon, domin kuwa ba ƙaramin shiga mawuyacin hali talakawan ƙasar Nijar suke ba a cikin wannan rayuwar, a cikin wannan rashin lafiyar da suke fama da ita. Ka san cewa wannan rayuwar kana neman na abinci, cuta za ta zo ta lulluɓe ka, dole sai dai ka haƙura ka je ka yi maganin cutar taka, sai ka haƙura sai Allah ya kawo na abincin. Amma a yanzu idan ka ce ƙaramin asibitin ma, sai a ce ba za a yi ma aiki ba, sai dai ka je babban asibiti. Hakan ne sa a yanzu haka 'yan ƙasar Nijar suke kuka da abin da yake faruwa, domin kuwa da me za su ji da talaucin da suke da shi ko kuma da lafiyar jikinsu. To mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa su ma sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika kuma sun bayyana cewa wannan saƙon da aka tura ga shugaban ƙasar Nijar ya yi matuƙar ba su daɗi. Haka zalika kuma sun yi matuƙar jin daɗi da saƙon da aka tura. To mai sauraro, a yanzu haka muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka. Ka ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai albarka domin samun labarai da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.